To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa shi jiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar tsautsayin takaba akan ce wai auren sumamme, wani matafiyi ya gamu da ajalinsa a ƙoƙarinsa na raba wasu ƙatti faɗa, aka kuma danƙara masa naushi. Naushin da nan take dai ya ce gagarin kuna. Za ku ji yadda zargin maita wasu matasa sun yi wa wata makwabciyarsu rangwangon da sanduna, har ma dai da yi mata tumbur, sai dai bayan sun zo hannu sun bayyana cewa wai ai bayan sun gudanar da bincike wata mai magani ta ce musu ai makwabciyar tasu ita ce ta kama musu ya. To sai dai maganan nan da nake maka mai sauraro, sun fa samu tikiti kai tsaye zuwa gidan ɗan Kande. An fasa ɗaurin auren wani ango sadda aka zo ranar ɗaurin aure, wai babban laifin angon yana da sanƙo. Wai, yanzu haka dai wani sajan na fargabar rasa aikinsa bayan afka wata yarinya a caji ofis sanda ta zo kai ƙara, amma dai ofisa bayan fakar idanu a ƙarshe dai sai da ya yi mata fyaɗe. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda masu salon magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau dai da yadda a yanzu haka wani ɗan sanda ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da ya gurfana a gaban kwamitin cikin gida tare kuma da fara gudanar da bincike, wato dai irin salon nan da akan kira da Odili Room Trial. Sajan Abraham Uzoba ya gurfana a gaban kwamitin biyo bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da suka biyo bayansa a lokacin da yake aiki a wani caji ofis a ƙaramar hukumar Ibiye ta Kudu can a jihar ta Edo, wanda kuma daga bisani rahotanni suke bayyana cewar ya yi wa wata yarinya fyaɗe. Kamar da yadda aka bayyana masa a lokacin da ya gurfana a gaban wancan kwamiti, an bayyana cewa al'amarin ya samo asali ne bayan da 'yan sanda sanda suka fita faturu suka kuma kamo wannan yarinya da shekarunta na haihuwa ba su wuce 17 kacal a duniya ba, wanda kuma bayan sun kawo ta caji ofis aka kuma sake fita lalube a gari. To sai dai a nan ne fa Abraham ya faki ido tare da afkawa cikin sel ya kuma afka waccan yarinya. Al'amarin da a ƙarshe dai bayan sun dawo, kamar da yadda wani ɗan sanda na gaba da shi mai suna Sifeto Jam Odu ya tabbatarwa da kwamitin cewa a nan ne dai suka fara jiyo ihun wannan yarinya a cikin ɗakin na adana waɗanda ake zargin, bayan kuma ya leƙo ne da kansa ya tarar da ita face-face cikin jini, abin dai babu koken gani. To sai dai daga bisani ne dai bayan an bata kulawar gaggawa a asibiti da bakinta take labarta cewa wancan ɗan sanda Abraham shine fa ya tsirgo cikin sel bayan da ya faki kowa ya fita tare kuma da kanainaye ta. Ta ce da farko dai bayan ya shigo ya hilace ta ne da cewar ta fito zai canja mata wajen da za ta kwana, ya kuma kai ta wani ofis a dai cikin caji ofis ɗin na 'yan sanda masu lura da sha'anin rubuce-rubuce da adana bayanai, wanda a nan ne dai sajan ya sha gallarsa. Har dai zuwa jiya Talata 16 ga wata, a lokacin da Abraham ya bayyana a gaban wancan kwamiti na rundunar 'yan sanda ta jihar ta Edo, an dai rawaito cewa wannan yarinya na kwance a asibiti sakamakon irin ta'annatin da ya mata. Likitoci kuma na ƙoƙarin ceto lafiyarta. To sai dai kwamishinan 'yan sanda na jihar ya tabbatar da cewa idan dai Allah ya so, Abraham zai girba abin da ya shuka, domin kuwa irin wannan ta'adi da ta'annati babu shi ko kaɗan a gidan ɗan sanda. To Allah dai ya sa haka. Daga jihar ta Edo kuma bari mu koma jihar Adamawa, a inda nan ma dai wani al'amari ne da a iya cewar idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, wani dattijan matashi ne ya gamu da ajalinsa a lokacin da yake ƙoƙarin raba wasu ƙatti faɗa. Marcus Dali ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da yake ƙoƙarin raba Alex Tari da kuma Barka Yama da suka kacame da faɗa sanda yake ƙoƙarin giftawa. Da sai dai abinka da ɗan ƙasa na gari mai kuma fatan a zauna lafiya a ƙoƙarin ya shiga tsakani ya kuma raba su, ji kake kubus wani ya auna masa naushi, naushin da nan take ya zube ko motsi bayi.
Rundunar 'yan sandan jihar dai ta tabbatar da cewa ko da a lokacin da jami'an ta ma suka kai marigayin asibiti wato Marcus Dali, likitoci sun tabbatar da cewa ya riga mu gidan gaskiya tun ma a inda lamarin ya faru, tuni dai ta Allah ta kasance a kansa. Sai dai rundunar ta bayyana cewa mutum biyun da ke baiwa hammata iska sanda marigayin ya zo kafin da ya waƙi ta afka masa a halin yanzu na hannunsu, wanda kuma za su miƙa su kotu da tuhume-tuhumen ta da tarzoma da kuma yunƙurin ta da hankalin jama'a har ma dai da kisan kai. To a daidai lokacin da waɗannan matasa a ƙoƙarin raba su don a zauna lafiya suka aika wannan mutum lahira, bar kuma mu dawo nan Kano, nan ma dai batun ne dai na kisan kai, a inda wata kotun majistar ta sanya ran 21 ga watan Nuwamba domin dai ci gaba da saurare har ma dai da sauraren shawarwarin lauyoyin gwamnati akan tuhumar da 'yan sanda ke yi wa wani mutum mazaunin unguwar Kurna da aka gurfanar da shi a kotun kan zargin hallaka budurwarsa Naja'atu Ahmad. Mutumin dai da aka yi wa lakabi da Garba Kurna an gurfanar da shi ne gaban kotun majistar da ke Noman Land ƙarƙashin mai shari'a Huda Haruna, wanda kotun dai bayan gurfanar da shi ta bayyana cewa har yanzu dai za dai a jira waccan rana ne kafin dai a ji mai lauyoyin gwamnati za su ce, kasancewar tuhuma ce ta kisan kai. Haka zalika a wata shari'ar ma dai ta daban, kotun mai shari'a Hajara Shafi'u Hamza ta yanke wasu matasa su biyu hukuncin shekaru 6 a gidan ajiya da gyaran hali babu zaɓin tara sakamakon samun su da bindiga ƙirar AK-47. Mai shari'a dai ta aike da su gidan ajiya da gyaran halin ne bayan samun su da bindigar, wanda kuma suka kasa yi wa hukumomi bayanin takamaimai inda suka same ta. Waɗanda kotun ta ɗaure dai Mure Modela da kuma Ejike Igwe a tuhume-tuhumen da 'yan sanda ke musu na samun su da makami da kuma yunkurin aikata laifi, ta ba su zaɓin taron naira 50,000, yayin da kuma samun su da laifin ke a zaman za su yi waɗancan shekaru domin dai girbar abin da suka shuka. Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta Ƙofar Kudu, kotun mai shari'a Isa Rabi Kademi, a inda kotun ta aike da wasu mutum biyar gidan ajiya da gyaran hali mazauna ƙaramar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kade har sai nan da ranar 18 ga watan gobe, kafin nan ne dai za a dawo kotun. An dai gurfanar da Hafsatu Yakubu da kuma 'ya'yanta Rilwani Adamu, sai kuma Jamila Abdullahi da Bashir Mahmud da kuma Hadiza Kabiru bisa laifin haɗin kai da kuma gayyato 'yan daba a inda suka yi wa Zayya Ibrahim rangwangon da sanduna har ma dai da munanan raunuka a jikinta. Laifukan da suka saba da sashi na 120 da kuma 188 sai kuma sashi na 119 na kundin tafiyar da shari'u na kotunan musulunci na jihar Kano. A ranar 3 ga wannan wata ne dai da muke ciki, wadda ake tuhumar wato Hafsa Yakubu da kuma 'ya'yan nata su huɗu suka haɗa kai tare kuma da ɗebo makamai har da gayyato wasu zaune gari banza, dukkaninsu mazauna ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, a inda suka afka wa Zayya Ibrahim da duka da suka har ma dai da sara, wai da zargin cewa mai ya ce, wanda kuma hakan ya samo asali ne bayan da wata 'yar uwarsu Nafisa Adamu ke fama da rashin lafiya, wai a ce wasu a duk lokacin da ta motsa ba ta da aiki illa kiran sunanta, wanda kuma a ce wasu bayan sun yi bincike aka kuma wai tabbatar musu da cewa wannan makwabce tasu mai ya ce. To sai dai al'amarin fa ya tada tarzoma ba 'yar kaɗan ba a garin na Tudun Wadar Ɗan Kade. To sai dai wani al'amari mai matuƙar ɗaura kai mai sauraro daga bisani dai bayan baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Tudun Wadan wato DPO ya samu wannan labari. Yaransa kuma suka zo yankin tare da kwashe ilahirin waɗannan mutane. To amma dai wani abin mamaki shine a lokacin da aka je caji ofis sai fa baturen 'yan sandan wato DPO ya umarni da a ɗaure ita Zayya Ibrahim, wato dai wadda aka tare aka casa da sanduna a ɗakin adana masu laifi wato dai sel, bisa wani dalili da DPO shi kaɗai ya san dalilin. Tare kuma da waɗancan mutum huɗu har da mahaifiyar tasu da suka yi wannan ta'addanci, DPO dai nan take ƙyale su suka tafi gida. To mai sauraro, ka san da yake fa duk inda aka motsa akwai na gaba. A lokacin da labari ya gangaro kunnen kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, nan take umarnin da a dawo da al'amarin sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Hakan kuma aka yi tare da shi kuma DPO aka ba shi takardar gargaɗi wato kweri, al'amarin da sai da ta kai ga har sai da ya zo nan Kano babbar shalkwata ya kuma amsa ta. Na dalilin da ta kai ga an yi yunkurin kashe wannan mata, a ƙarshe kuma ita ya ba da umarnin a ɗaure. To sai dai a lokacin da aka karantawa waɗanda ake tuhumar laifukansu, ciki kuwa har da mahaifiyar tasu, sun yi musu baki ɗayansu. Daga bisani dai mai shari'a Malam Isa Rabi Kademi ya bayyana cewa idan dai har ita Hafsat Yakubu wato mahaifiyar waɗannan mutum huɗu ta samu wanda zai karɓi belinta, kotu za ta iya ba da belin nata. Yayin da shi kuwa Rilwani Adamu, Jamila Abdullahi, Bashir Mamuda da kuma Hafizu Kabiru, kotun ta umarni da a wuce da su gidan ɗan Kande sai ranar 18 ga watan goben, wanda kafin ranar ne za a a ga yanayin lafiyar ita Zayya, wanda wannan lamari shi kaɗai ne zai iya bayyana yadda nan gaba yadda shari'a za ta kasance. To Allah dai ya kyauta, kuma ai dama saurin fushi akan ce shi ke kawo da na sani. Yayin da nan kuma shugaban hukumar da ke kula da asibitoci masu zaman kansu har ma dai da ɗakunan gwaje-gwaje na jihar Kano ya tabbatar da cewa a yunkurin su na kawo tsafta da kuma zame ɓata garin likitoci har ma dai da ma'aikatan lafiyan a jihar Kano, a halin yanzu tuni ƙoƙarin da suke yayi nisa wajen ganin cewa ba a bar koda ɓata gar guda ɗaya a cikin waɗanda ake zargi likitocin ya ci gaba da aiki a jihar Kano ba. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da Farfesa Salisu Ahmad ke ayyana cewa a halin yanzu ma tuni suka miƙa sunayen wasu likitoci ga hukumar da ke ladabtar da likitocin ta ƙasa domin dai ɗaukan matakin da ya dace sakamakon abin da ya kira ƙorafe-ƙorafe da kuma ta'asar da suke yi ya wuce hankali. Kazalika mai sauraro, idan baka manta ba, a kwanakin baya ma mun kawo maka labarin yadda wani ma'aikacin lafiya da ke da ɗakin shan magani a unguwar Fani Sau a nan Kano da ake zargin yawa wata yarinya fyaɗe ta gaba ta baya, al'amarin da ya kai ga har ta rasa ranta. Shi ma dai jami'an tsaro suka yi awon gaba da shi, duk da yake dai lamarin na kotu. Har wa yau shi ma farfesa ya ci gaba da cewar al'amarin aikin nasu ba sani ba sabo, kuma duk likita ko kuma wani asibiti mai zaman kansa da aka samu da wani laifi to babu batun dan Allah dan annaba ya haƙuri, sai an ɗauki matakin da ya dace.
Na rufe asibiti ya kai 33 a jihar Kano daga lokacin da muka fara zuwa yanzu. Duk wanda ya yi ba daidai ba a ya dokanmu abin da ta samar shi muke. Akwai wanda za a ga warning za a yi masa, akwai wanda rufe shi za a yi, akwai wanda ma sai mun tura wa ɓangaren council ɗinsu, especially doctors. Muna da wajen cases guda takwas da muka tura musu akan doctors ɗinsu wanda suka yi laifi kuma muke so su hukunta su. Mutane daga gari, duk wanda ya ga irin waɗannan facilities ɗin ya yi mana ƙorafi kuma za mu ɗauki mataki nan take.
A daidai lokacin da rahotanni tun daga Bankin Duniya ke ayyana cewa a halin yanzu bashin da ake bin Najeriya ya kai dalar Amurka biliyan 15 da miliyan 59, wani yanayi da aka bayyana cewar idan ka lissafa 'yan Najeriya da adadinmu ya kai sama da miliyan 200, kowane ɗan ƙasa guda ɗaya ana bin sa bashin sama da naira 100,000 kenan. To sai dai akan ce duk mai rai baya rasa motsi. Filin ƙwaryar ƙira ya zanta da wani ɗan ƙasa na gari da ya bayyana cewa zuciyarsa na yi masa ba daɗi a duk lokacin da ya ji ana ambata cewar ana bin 'yan Najeriya bashi, don haka ne ma ya ce shi ba shirye yake a kuma faɗa wa na gaba shi a kan kansa zai biya nasa bashin. Don haka ko da a nan gaba za a ci gaba da lissafin waɗanda ake bi bashi a zare sunansa daga ciki. Wanda kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rayuwa ke ci gaba da yi wa 'yan Najeriya atishawar gari.
Sunana Abdullahi, wanda aka fi sani da ɗan Amerika. Ina ta wani tunani ne a rayuwata wanda wannan tunanin ya hana ni bacci, ya hana ni jin daɗi, ya hana ni sukuni. To saboda yanda aka ce Najeriya tana bin kowane ɗan Najeriya kuɗi sama da naira 100,000 ake magana, to kaga ni na rage ma kenan. So wannan abun ne yakan sa ni tunani, ya hana ni bacci. To gaskiya abin da na yi tunani shine na ga ba abin da ya kamata in yanke wa kaina hukunci. Gaskiya in tambaya in san ina ne ya kamata a ce na biya wannan bashin da ke kaina. Tunda federal government ake bi wannan kuɗi, ni kuma ɗan jihar Kano ne. Ya kamata in san a ina ake biyan wannan kuɗi in sauke wa kaina wannan nauyin. To shawarar da na yanke shine in biya wannan bashi. A ina ganin kamar in na biya zan iya samun bacci, zan iya samun jin daɗin rayuwa, kamar yanda shi wannan bashi nauyi ne ga kowane.
Kaji gwarzo ɗan ƙasa na gari, dama dai ai irin ku su ne suka yi ƙaranci. Can kuwa daga ƙasar Indiya wani al'amari ne ya faru da a iya ce wani murna ce ta koma ciki, musamman ma dai ga wani ango a lokacin da aka zo za a ɗaura masa aure. To sai dai amarya dai ta yi tutsu sakamakon abin da ta ce sai a ranar ne ta gano cewa kan ango ƙwal yake da wani wawa keken sanko, don haka ne ma wannan kaɗai ya ishe ta dalilin da za ta fasa aurensa. Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Inda amarya ta ƙi amincewa da ɗaura auren bayan ta gano cewa angonta yana da sanko. A cewar jaridar Times of India, komai yana tafiya yadda aka tsara ne, inda an riga an yi musayar furanni tsakanin ma'auratan, amma sai aka samu tangarda a lokacin da amarya ta lura cewa mijin da za ta aura ya sanya kayan gargajiya da yawa a kansa don ɓoye sankonsa. Nan take ta faɗa wa wani a cikin 'yan tawagarta don a bincika ko a zahiri yana da sanko ko kuma yana sanye da sumar bogi ne. Bayan an Bayyana mata cewa yana da sankon, ta kaɗu da wannan fallasa, sai ta tunkari angon akan lamarin, inda bayan ta tabbatar da cewa ba shi da suma sai sanko, take anan ta faɗi ta sume. Take mutane suka yo kanta. Lokacin da ta dawo hayyacinta, amarya ta ki zama a ci gaba da bikin auren, inda ta sanar da danginta cewa ba za ta auri mai sanko ba a kowane hali. Yan uwan amarya sun yi ƙoƙarin gano wani dalilin matar baya ga na sanko, amma babu, inda suka rarrashe ta. Don haka ba su da wani zaɓi illa su gaya wa dangin ango cewa an fasa yin ɗaurin auren. Hakan bai yi wa 'yan uwan mijin daɗi ba, kuma an yi ta cece kuce, wanda a ƙarshe dangin amarya suka zargi dangin ango da yaudarar su ta hanyar rashin bayyana musu halin da gashin kan nasa ke ciki. A ƙarshe dai dattawan ƙauyen sun shiga tsakanin ma'auratan ta hanyar kwantar da hankulansu. Daga bisani iyalan ma'auratan biyu suka watse, sai dai a cewar rahoton 'yan sanda a yankin, ɓangarorin biyu sun kammala gabatar da ƙorafin junansu, inda ɓangaren dangin amarya suke ikirarin an yaudare su.
To Aisha, duk da yake dai a Indiya ne, na tabbata da wannan mata ta taɓa zuwa ƙasar Hausa, akwai fa wani zaurance da ake cewa masu sankon nan ma fa sanko ne na kuɗi. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, Aisha Ibrahim Gwani. Sai kuma yayar tamu baki ɗaya Khadija Ahmad Ismail, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.